Zance ne a gurinmu dai a yau ba shi da tushe, ba shi da makama. Wannan zancen gyaran doka bai zo wa majalisar dokokin Kano ba, ba mu san shi ba.
To amma me yasa ake ta bankaɗo ta haka?
To ka san mutane wato ba sa son a zauna kurum. Lallai sun fi son a ta wasu abubuwa wanda za su ja hankali. Kuma ka san wannan maganar fiye da a cikin shekarun nan ai ba a yi wani al'amari da ya ja hankalin al'ummar jihar Kano yake taɓa zukata, yake da buƙatar kallo ko saurare irin maganar sababbin masarautun nan ba. Amma yanzu da nake ma maganar nan, mu dai da gwamnatinmu bata turo mana ba, kuma majalisa bai zo mana ba. Mutane su sani cewa aka yi in ma zan gabatar gyara to babu shi, amma fa doka ta Allah ce kawai, ba a gyara ta.
A wannan zaure.
Qur'ani shine ba ma'anan zaure ba, duk duniya ana yin doka a gyara. Su ma gwamnatin nan da ta kafa dokar ta yi masarautun, kafin su sauka sun kawo ita dokar masarautar ko masarautun an mata gyara ya kai sau uku ko huɗu. Me yasa bai zama abin magana ba? Mu ba mu san wannan zance ba.
Wataƙila ko dan ana so a da sabon sarki ne wanda ya zama magana.
To ai ba mu san zancen ba, a jira tukuna mana. Duk saurin ungozoma da ya a jira ta haihu. A bari in an kawo dokar tukun, sai in an zo an tambaya sai mu bayani. Amma abin da babu
ka me yasa jama'a suke son jin maganar sabon sarkin nan ne?
To wataƙila ko su mutane suna da sha'awa ne. Ka san ba za ka hana mutane faɗar abin da ra'ayinsu yake ba ko abin da zuciyarsu take so, za su faɗa. Wannan shi yasa. Amma ni gaskiya ban da wata masaniya akan wannan doka, ba a zo wa majalisar dokoki da ita ba, kuma gwamnatin Kano ba ta ɗauko wannan magana ba a halin yanzu.